Yau Juma'a, 7 ga watan Ramadan, hijiran Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 7 ga watan March shekara ta 2025 miladiya. Ga azumi yana ta tafiya. Allah Ubangiji ya ba mu ikon a azumin, ya sa muna cikin wanda za su haƙaƙa ma'anonin da ke buƙata daga mu'mini a cikin wannan watan. A maganar khutbar da muka yi a yau ta yi magana ne akan yadda mu'mini ya kamata wato ya zama yana azumi daga cin haramtattu kamar yadda yake azumi daga cin halattattu. Yana azumi daga cin haramtattu kamar yadda yake azumtan cin halattattu. Abubuwan da Allah ya halatta ana azumi saboda Allah subhanahu wataala ya hana kusantansu, to haka ya kamata kuma mu zo muna azumi daga kusantan haramtattun abubuwa. Kada ka yi azumi ka gama ka buɗe baki a shubuha ko a haram, an yi ba a yi ba. Allah Ubangiji ya gyara mana. Muna cikin tafsirin Suratul An'am, za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, waɗanda muka baiwa littafi sun san shi sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda suka san 'ya'yan da suka haifa. Kai dai waɗanda suka rasa rayukansu suka taɓe, to ba za su taɓa zama masu imani ba, wata rasa kawunansu. Allazina atainahumul kitaba nan, kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wataala yana tuna mana ne manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba Allah ya aiko shi baƙo ne akan ilimin ɗan adam ba. A ilimin ɗan adam, farkon wanda Allah ya fara saukewa a bayan ƙasa, dan da Allah ya sauke mutane, ya halicci mutane kara zube, sai ya kawo manzo, sai manzon ya ce masu daga wajen Allah yake, ga saƙo, da yarda da manzon ya yi wa ɗan adam wahala. Amma da Allah subhanahu wata'ala ya tashi, sai ya sa manzon farko ko annabin farko, dan shi ba manzo ba ne, ko da to masu cewa manzo ne, matsalar saɓani dai, ala kulli halin annabin farko sai ya zama daga wajen Allah shi kadai ne Allah ya sauko da su. Wato farkon wanda suka fara sauka, Annabi Adamu da Hawwa'u alaihi salam, sai ya zama ba su buƙatan wani bayani don yaƙini, dama daga aljanna suke. Ina fatan mun fahimta, dama daga aljanna suke. To shikenan, bayan su sai aka ci gaba da aiko da manzanni, ba manzan da ya zo da saɓanin abin da wanda ya gabace shi ya zo da shi. Sai manzanni suka ci gaba da zuwa bayan nan. Dama wanda ya fara zuwa ya gaya wa 'ya'yansa cewa ga yanda lamari yake, ga inda muka fito. Saboda haka akan yaƙini 'ya'yansa suke. Ko a 'ya'yan Annabi Adamu ana saɓani a ce Ƙabila da Habila, ala kulli halin dai 'ya'yansa dai guda biyu ya gaya musu su. Saboda haka sai ya zama suna cikin yaƙini akan lamarinsu. Daga nan sai ya zama kowane zamani aka aiko manzo, abin da wanda ya gabata nan ya faɗa, shi wannan shi ma yake faɗa, ba wanda ya zo da saƙo daban daga cikin manzannin. Saboda kaga bai kamata a sami saɓani ba a ƙa'ida.
Bai kamata ɗan adam ya bijire ba in ya san wannan. Shine Allah yake ga mana allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda suka san ƴaƴayen cikin su. Muna yawan faɗi abin da yasa ba a ce kamar yadda suka san kawunan su ba, duk da ɗan adam yana ganin ya fi sanin kansa akan komai, saboda akwai lokacin da yake wuce wa ɗan adam bai san kansa ba. Ko hal ata alal insani hinun min ad-dari lam yakun shay'an madhkura, ko akalla dai tsaurin ya jarirantakansa da tsaurin yarintansa zai zama bai san wannan lokacin ba, bai san kansa a wannan lokacin ba. Amma mahaifiya da mahaifi su ne suka san ɗansu tun kafin zuwan shi duniya har haihuwansa har duka tatsawur ɗinsa. Don haka idan aka ce ka san abu kamar yadda ka san ɗanka, to yana nufin ya zama ka fi saninsa akan komai ke. Allah subhanahu wataala ya ce sun san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar yadda suka san ƴaƴayen da suka haifa. Ga yanan Allah subhanahu wataala ya gaggaya mana a wurare ko na Alqur'ani: wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Gashi nan dai can Bakara: walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih fala'natullahi 'alal kafirin. Da har alfahari suke yi, manzon Allah zai zo, za mu taru da shi. Sun zaci manzon zai zo a cikin kabilan su ne, sun zaci zai zo cikin dangin su ne. Da ya zo daga waɗanda ba su zata ba, shikenan, wal iyazu billahi, sai ya zama kuma dalilin hijabi babba gare su. Allah ya kare mu. Allah ya ce sun san shi kamar yadda suka san 'ya'yan da suka haifa. Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Sai dai waɗanda suka rasa kawunansu. A nan in muka lura, Allah subhanahu wa ta'ala a baya ya gaya mana alladhina khasiru anfusahum. قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. Nan ma kuma alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum.
الذين خسروا أنفسهم.
Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Me wannan yake nufi? Abin da yake nufi, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana hasarar rai ɗin nan tana hana mutum amfana da saihar imani na yaƙini na abin da ya gabata. Abin da ka sani wanda ya gabata, shi ma sai ka kasa aiki da shi, kamar yadda za ka kasa shiryuwa zuwa ga abin da zai zo a gaba. Abin da ayan da ta gabata tana magana akan abin da zai zo a gaba ne, wannan ayan tana magana akan abin da ya gabata ne. To ɗan adam idan ya rasa kansa, abin da Bahaushe ke ce bai san me yake masa ciwo ba, ya rasa kansa, to sai ya zama da abin da ya gabata wanda yake da yaƙini a kai da abin da zai zo nan gaba, duk sai ya zama ya ruɗe, babu abin da yake iya tashabbuti da shi. Ya san wane akan gaskiya yake, ya san mutumin kirki ne, amma kawai dan me zai bi shi? In ya bi shi zai rasa wani matsayinsa. Dan me zai karɓe shi? In ya karɓe shi, shi zai rasa wata sulfa zamaniya, wani relevance nashi da yake da shi cikin a jama'a. Saboda haka kawai sai ya keshe kashe ƙasa, ya sanya iwa idonsa toka, ya ci gaba, ya zaɓi ya ci gaba da tafiya cikin ɓata. To kaga wannan babu shakka shine rasa kai. Allah Ubangiji ya kare mu. Na'am.
ومن أظلم ممن افتري على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ya fi zalunci kaman wanda ya kirkira wa Allah ƙarya ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah bayan sun bayyana masa? Lallai azzalumai ba za su tsira ba, ba za su yi nasara ba. Allah subhanahu wa ta'ala nan yana gaya mana babu zalunci kamar shirka da Allah.
Babu zalunci kamar haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani a cikin bauta. Babu zalunci kamar bijirewa saƙon fitra. Shi yasa duk in ka ga wa man azlamu a cikin Alƙur'ani, to ana maganar shirka ne. Har guda biyun da a zahiri kamar ba shirka suke magana ba, wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifina lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun Azim.
azim.
Da ɗayan, wa man azlamu biyu ne, wanda wa man azlamu man katama shahadatan indahu min Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Dukansu har su biyun nan in ka kalle su za ka ga a hakika suna komawa zuwa ga shirka ne. Domin ma azlamu man katama shahadatan indahu min Allah, dama maganan Yahudu da Nasara ake yi, saboda haka maganan shirkan ne. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu, dama ana maganar mushrike ne wanda suka hana a kira Allah a ɗakin Allah, suka hana a zikirin Allah a ɗakin Allah wanda Allah ya yi samar da shi domin ambatan Allah. To duka waɗannan dai a ƙarshe suna komawa a zuwa ga asalin wannan laifin ne na shirka da Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayatihi, ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah. A nan iftara ala Allah kadiban, wanda ya ƙirƙirar wa Allah ƙarya, aw kazzaba bi ayatihi, ko ya ƙaryata ayoyin Allah. Menene bambancin ƙirƙirar wa Allah ƙarya da ƙaryata ayoyin Allah? Ƙirƙirar wa Allah ƙarya, mutum abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai ce a ce ba ya ce. Ƙaryata ayoyin Allah, abin da Allah ya ce a ce ya ce a'a ba za a yi ba. Kaga ya akasa, inda Allah subhanahu wa ta'ala bai ce a yi ba ya ce Allah ya ce. Ya ƙirƙirar wa Allah ƙarya ya ce Allah ya ce a yi abin da Allah bai ce ba. Inda kuma Allah ya ce a yin ya ƙaryata. Malamai suka ce a iftara ala Allah kadiban, watan wanda ya haɗa Allah da wani a cikin bauta, au kazzaba bi ayatihi, ko wanda ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda ana maganan ƙaryata uluhiyar Allah da nubuwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Ko da yake mun yi bayani a baya, duk inda kaga ayatul lahi ko ayatihi, abin da ake nufi duk wani abu wanda yake nuni zuwa ga Allah. Duk wani abu wanda zai nuni zuwa ga Allah to shine ayatuhu a nan, ko menene shi. Saboda haka idan ka shagala da mudaf ɗin, ka kasa kallon mudafun ilaihi ɗin, ka shagala da abin da aka jingina ɗin, baka iya jingina shi, domin mutane matakai uku ne, matakai uku ne. Akwai waɗanda idan suka ga abu, shi wannan abin za su gani, shi wannan abin za su gani. Akwai waɗanda idan suka ga abu, za su ga abin suna mai jingina shi zuwa ga wanda ya yi shi. Ina fatan mun fahimta, suna mai jingina shi zuwa ga wanda ya yi shi. Akwai waɗanda in suka ga abu, himmansu sai ta ɗauke daga wannan abin zuwa wanda ya yi wannan abin, sai ya zama himmansu ta ɗaukaka daga abin gaba ɗaya sai zuwa wanda ya yi abin subhanahu wa ta'ala. To wannan shine makami maɗaukaki. To idan bawa abin da ake neman shi da shi daga dukkan ayoyin Allah shine idan ya ga ayar Allah, kada ya makantu daga sanin cewa wannan ayan Allah ne. Idan bai kai himmarsa ta ɗauke ya ƙi kallon wannan abin ba, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Idan makamin ka bai kai ka zama fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim ba, to ka tsaya a waje za'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Afwan, ka tsaya a faman afa wa aslaha. Idan baka kai ka annahu waliyyun hamim ba, to ka tsaya a faman afa wa aslaha. Idan baka iya kaiwa faman afa wa aslaha ba, Baka tsaya a waje za'u sayyi'atin sayyi'atun misluha ba ƙasa da wannan. Ina fatan mun fahimta. Shi wancan ka annahu waliyun hamim, baka ga haka ba sai saboda ka ɗaukaka daga ganin mai laifin, daga ganin mai cutar da kai ɗin. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatu, ka daina kallonsa, ka koma kallon Allah subhanahu wataala, watan ka shagala da Allah mahaliccinsa. Irin abin nan da muka karanta cewa al'allama Ibn Taymiyyah ya ce shi huwa dinul mursalin ko wasabilu alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin, wa huwa i'tiqadul muslimin min ahli sunnati wal jama'a wa man yadkhulu fihim min ahli al-ilmi wal iman ذوي العلم واليقين أولياء الله المتقين. Wato wannan shine hanyar zaɓaɓɓu hullas a cikin bayan Allah. Ka zama a wannan makamin na ƙarshe, in ba za ka iya ba, aƙalla ka zama a makami na tsakiya. Amma kar ka zama kana shagala da ayoyin, ba ka iya jingina su da Allahn da yake shine ma'abucin ayoyin. Kuma kamar yadda na ce, komai da komai da yake cikin kaun aya ne na wanda ya samar da shi subhanahu wa ta'ala. Wa man azlamu man iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayatihi, ko ya zama yana ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, yana ganin ayoyin Allah amma yana juya kai daga barin su. Innahu la yuflihu zalimun, lallai azzalumai ba za su yi nasara ba. Na'am.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, a ka tuna ranan da za mu tashe su gaba ɗaya, sai mu ce wa waɗanda suka yi shirka da Allah, suka haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani Allah a cikin bauta, ina waɗanda kuka haɗa su da Allah, wanda kuke ƙaryan cewan su ma ababen bauta ne tare da Allah, ko kuke ƙaryan cewan su ma ababen bauta ne wanda za su zama muku hanya zuwa ga Allah, ina suke waɗannan shuraka ɗin? A nan wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓatar da itibarunsu ne, ba wujudinsu ba, don suna ko suna nan. Ai kowa da ganin ma Allah ya ce, ai da su da wanda suke bautar duka Allah zai tashe su. Thumma naqulu lil ladina ashraku aina shurakaukum. Saboda haka a nan ba ba su a wajen ba ne, amma babu itibarin su ne, dan haka ba za su nuna su su ce ga su ba, saboda ba su da itibari a nan wajen. Shi yasa malamai suke ce ma irin wannan tambayan su'alu ifdahin la ifsahin, tambaya ce ta tafdihi, ta ifdah, ba tambaya ce ta wai ana so ka bada amsan wani abu da ba a sani ba. Ko a nan duniya ma ana irin wannan, mutum ya kasa shi, walillahi matsalul a'la, a yayi wani abu na laifi wanda ya shafi babban da yake saman shi, sai ka kira shi ga shiga babban, ka ce wanda ya saka ka, ko wane ne ya saka, nuna mun wanda ya saka. Kana ji kana gani a wajen shi sai ya zama babu, saboda babu itibarin shi. ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون. Ina waɗanda kuke haɗa su da Allah subhanahu wataala a cikin bauta, wanda kuke za'am, kuke cewa, kuke da'awa. Ibnu Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa duk in kaga za'am a cikin Alƙur'ani to ƙarya ne, wato wanda ake ƙarya da su. Saboda haka duk da kalmar za'ama a ainihin Larabci, shi yasa zaka iya ganin za'ama a hadisi ba ta nufin ƙarya, kawai tana nufin ya faɗa. Amma a cikin Alkur'ani duk inda ka ganta to tana nufin ya yi ƙarya ne. Thumma lam takun fitnatuhum.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikeen. Sannan su rasa abin da za su ce, sai su fara rantsarantse Suna mun rantse da Allah Ubangijinmu, wallahi mun rantse da Allah ya Ubangijinmu, ma kunna mushrike, ba mu kasance muna masu haɗa ka da waninka a cikin bauta ba. Nan irin wannan ayoyin sun zama fitina ga wasu. Domin za ka ga wasu ayoyi a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna cewa ba a wa Allah ƙarya. Wala yaktumuna Allah haditha. Wasu ayoyi ma ka ga ba ma a magana gaba ɗaya. Ko hadha yawmu la yantiqun wala yu'dhanu lahum fayatadhirun. Wannan ya sa mutane da dama waɗanda ba musulmai ba sun shiga ruɗani cikin fahimtar ɗabi'an waton maganan Allah subhanahu wa ta'ala. Amma hakika abin da yake faruwa ranan ranaku uku ne, afwan, mawaƙif uku ne, mawaƙif uku ne. Kamar dai yadda yake a wajen alƙali. Idan an zo wajen alƙali, farkon abin da ake husuma ne, ko wane ni ne ga gaskiya, wane ni ne da haƙƙi. Daga nan mataki na biyu sai a je wajen binciken gaskiya ɗin ta hanyar shaidu da sauran. Ba mu bijire maka ba, ba mu shirka da kai ba. A yau mai ba'asuhumullahu jami'an fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay.
Ala innahum humul kadhibun.
Ala innahum humul kadhibun. A su riƙa muku rantsarantse, su riƙa wa Allah rantsarantse cewa su fa wallahi ba su kafirce ba, su sun yi imani su ma da Allah. To wannan mataki na farko kenan, duk za a bar su saboda ya zama cikakken hujja a kansu. To sai a je mataki na biyu. Menene mataki na biyu? Shine matakin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ce to ba na son bakinku ya magana. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun.
aydihim
Yanzu ba baki ake so ya magana ba. A gaɓoɓin da kuka yi laifuffukan da su, gaɓoɓin da kuka yi rayuwar da su, da su Allah zai yi magana, su za su ba da shaida. Saboda a nan duniya abin da yake faruwa, kana da sulta akan gaɓoɓinka, kana da sulta akan gaɓoɓinka, waye ɗinka yana da sulta. Saboda haka in kana so ne za ka sa hannunka ya ɗauko abu. Amma ranar tashin kiyama kowane gaba a cikin jikinka zai zama mai ‘yanci, kowane gaba yana da cikakken ‘yancinsa. Saboda haka idan an tambaya kuma, ai ko a nan duniya ana masu irin ta hakiki haka, masu bincike suna da uslubin da suke bi na don abin da yake sa ɗan adam ya ƙarya. Shi ƙarya yana da wahala ƙwarai da gaske, ƙarya yana da wahala saɓanin gaskiya. Gaskiya wato suka ce ɓaƙan da ake buƙata a faɗi gaskiya, kaman ka ce 100 ne misali ɓaƙar. To ɓaƙar da ake buƙata don a yi ƙarya ita ta kai 10,000. Watan energy shine tsaka, energy ɗin da ake buƙata don a yi gaskiya idan 100 ne, to energy da ake buƙata don a yi ƙarya ya kai 10,000. Ina fatan an fahimta. Ɗan adam ba zai iya ƙarya ba. In zai ƙarya yana buƙatar ya zama yana cikin concentration da kyau, yana cikin hayyacinsa da kyau, yana cikin tuna abin da ke kewaye, sannan yana iya ƙoƙari ya controlling a ɗinsa. Ka ɗauki misali, walillahi almasalul ala, na taɓa faɗi a nan aiko, idan kana zaune kai da iyalinka, iyalinka ce kaddara ba wanda ya santa.
Kuna zaune a ɗaki, kun yi tafiya, kuna hotel, kuma kai mutumin kirki ne, ba wanda ya san ka mutumin banza. Sai aka kwankwasa ƙofa. Energy da kake buƙata don ka tashi ka buɗe ƙofa, inda da matar banza ne, to kana buƙatar irin wannan energy ɗin sau 1000 ko sau 100. Duk jikinka zai fara, babu abin da aka yi maka, ba a yi komai ba, amma duk jikinka zai fara rawa, idan ka ya fara kaɗawa, bakinka ya fara kasa, ya fara rawa. Kila in ba a hankali ba ma ka fara ƙoƙarin zaka tura ta cikin drawer, wardrobe ko ƙarƙashin gado. To kaga duka wannan saboda mene? Saboda ƙarya. Ko kuma iyalinka ta je kasuwa ce fa ne, sai ka ce ta tsaya daidai waje kaza, za ka biyo ka ɗauke ta. In za ka yi parking, ba inda za ka waiga ko? Amma kaddara matar banza ce za ka ɗauka, kuma kai ba wai ina cewa wata kai ba wanda ba allazina da wanda ba taron ƙauri ba ne shi. Kaga la yakzibu ya taharral kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaban ne shi wancan kenan. Saboda haka shi duk ɗaya ne a wajensa. To za ga ya waiga can, ya waiga can, tsaya daidai kaza, in ya ga mota za ta zo ya fasa parking haka. Don mene? Don yana tsoron. To wannan ƙaƙar da yake buƙata don yi rashin gaskiya ta yi yawa ƙwarai da gaske, yana bukatan control. Haka kuma in ya faɗi magana, in gaskiya ne, in ka tashe shi daga bacci bayan shekara ka ce mashi magana nan da muka yi ma, zai goge ido zai maimaita. Amma idan ƙarya ne, ko ba bacci yake yi ba, idan ka zo bayan wata ɗaya ka ce, shi yasa masu karɓan takrir, masu karɓan report, jami'an tsaro, sai su ta sa mutum yana maimaitawa ko saboda suna son ya rubuta a wannan yanayin, ya faɗa a wannan yanayin, don suna son su yi muƙaranan maganganunsa a mabambantan yanayiyyuka, wanda idan da ƙarya a ciki, shi da kanshi zai contradicting kansa. Ina fatan mun fahimta. To saboda mene? Saboda ɗan adam na buƙatan mallakan asab ɗinsa. To sai Allah subhanahu wata'ala sai ya ce ma asab ɗin nan, ku ƙyale shi, ba zai mallake ku ba, ku ƙyale shi, ku yi maganan ku, ku yi maganan ku. Saboda haka sai gaɓoɓi su fara magana, ƙafafu su fara magana, kunnuwa su fara magana, idanu su fara magana. A da wannan baƙon abu ne, amma yanzu ilimi ya kai an isa zuwa ga abu da yawa na wannan. Misali, mun gane cewa abubuwa da yawa da da muke zaton ba su tarasul tsakaninsu, ba su communication, an gane ashe suna communication. An gane dabbobi suna communication, an gane itatuwa suna communication, sannan an gane gaɓoɓin ma suna communication da junansu. Gaɓoɓin jikinka suna da irin nasu maganan da suke. Me yasa ka ga inda za a cire hannun mutum a sa mashi bakon hannu, sai an dinga fama da antibiotics saboda system ɗin jikin ya karɓi wannan sabon? Saboda suna da saƙo, suna aika wa juna saƙo: wannan bakon jiki ne ya zo mana, kar mu karɓe shi, ba mu yarda da shi ba, wani abu ne. To sai an ta fama kafin sabon jikin, kila har ya koma ga Allah ma sai dai kawai ya ta fama da magunguna. Sabon gaɓoɓin, wannan sabon gaban jikin ba zai karɓe shi ba. Saboda mene? Saboda akwai communication, akwai contact tsakanin gaɓoɓin mutum da junansu. Sannan kuma kamar yadda ka sani, yanzu an fi buƙatan basmar ɗan adam a wajen shaida so da yawa akan bakinsa, thumbprint ɗinsa, ko sai a ce ina me aka yi a nan, an yi barna, sai a yi sauri a kiyaye wajen, sai a sa to a dudduba a ga hannun wane ne, me aka ta hannun waye ta taba, ko ido, sai a zo a ɗauki hoton idon, sai a yi ƙoƙari a ciro abin da idonsa ya kalla. An kashe mutum, to amma dai ƙila yana kallon wanda ya harbe shi lokacin da ya harbe shi, saboda haka sai a zo sai a ɗauko hoton idonsa a ga wane ne. Kaga dai duka yana maka na gaɓoɓi suna da hanyar da suke tarasu. To balle kuma a alamul malakut a wancan ranan yawmul haqq. Saboda haka babu mamaki. To a nan Bayan an sa shi, shi ya yi shiru, shi al'insanul wa'i, al'insanul wa'i wanda har zai iya ƙarya, duk da yawmul haq ne, za a sa shi ya shiru. To yi shiru, ba za ka yi magana ba yanzu, dakata mun ji ka gama. Sai a ce to shaidu, gaɓoɓi duk sai su, idan suka gama, to da shi da gaɓoɓin duk sai su shiru. Ina fatan mun fahimta. Da shi da gaɓoɓin duk sai su shiru. To shine haza yawmu la yantiquna, shine rana na ƙarshe, lokaci na ƙarshe, lokacin zartar da hukunci. Ko a kotu ba haka ake yi ba? Idan masu rigima suka zo su gama, sai kuma a fara neman shaidu, shaidu su zo su baje kolin su, su ne gaɓoɓi. In suka gama, to ranar da alƙali zai zartar da hukunci, yanzu kuma alƙali ne ke magana. Hadha yawmu la yantiqun wa la yu'zanu lahum fa ya'tazirun. Allah ya taimake mu. Na'am.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. Allah subhanahu wa ta'ala ce ka duba yanda suke wa kansu ƙarya, don ba za a yi wa Allah ƙarya ba, suke wa kansu ƙarya, kuma abin da suka kasance suna ƙirƙira, suna ƙagawa, suna bautawa koma bayan Allah ya watse, ya ɓace, ya bar su. Unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, ka duba yanda suke wa kansu ƙarya. Wa dalla anhum ma kanu yaftaru, abin da zai kasance suna iftira'i, suna da'awa na ƙarya, suna jingina wa Allah ya ɓace ya bar su. A nan wajen in muka kula za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala da sigan madi yake ba da labari. Duba yadda suka yi wa kansu ƙarya, wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suka kasance suna kirkira na ƙarya ya ɓace musu. Don mene? Don abin da muka faɗi a baya, cewa shi lokaci in an jingina wa Allah, in an jingina wa Allah, to ƙarfin madi da hadir da mustaqbal duk narkewa yake yi. Ƙarfin da jiya da yanzu da anjima yake da shi, wanda shi yake sarrafa ni ni da kai, wato shine yana da sulɓa a kaina ni da kai. To in an jingina wa Allah sai ya koma ya narke. Saboda haka ne Allah subhanahu wataala za ka ga yana magana akan abin da za a zo a matsayin abin da ya wuce, dan shi duk abu ɗaya ne a wajensa. Yana magana akan abin da ya wuce a matsayin yanzu, yana magana akan abin da aka riga aka yi akan abin da yake yanzu. Don mene? Domin dukkan lokaci guda ɗaya a wajen Allah subhanahu wataala. Unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, ka duba yadda suka yi wa kansu ƙarya, wa dalla anhum ma kanu yaftarun, kuma abin da suka kasance suna kirkira ya bace ya bar su. Za mu haƙura haka nan saboda yau Juma'a, akwai zikirin Juma'a. Zan so mu kammala tambayoyi kafin cikan ƙarfe 6. Allah ya taimake mu. Wani ya ce yana tambaya ne dangane da lokaci, musamman sulusin dare, wanda ake bayanin cewa Allah subhanahu wataala yana saukowa saboda ɗaya. Yana neman ƙarin bayani. A da Allah mun riga mun yi bayani. Wato abin da ake nufi da wannan dai kawai a taƙaice, a mu'mini abin bakin ciki ina yawan faɗi saboda lalacewa na irin wancan nasiya da harfiyan da muka sami kanmu. Maimakon da aka ce inna Allaha yanzilu fi sulusil lailil akhir ila sama'i dunya, maimakon mu shagala da ya za mu tashi a sulusul lailil akhir ɗin nan mu raya shi da ibada, saboda lokaci ne da rahamar Allah take ƙara kusantan bayi. Abin da ya kamata mu fahimta kenan. Lil asafi shadid, maimakon mu fahimci wannan sai muka shagala da gardaman yaya Allah yake saukowa, yaya yake dawowa su ƙasa sama ɗin. Ba mu amfana ba, mu ribata da abin da saƙon yake nufi a ciki ba. Abin da saƙon yake nufi shine kawai sulusul lailin akhir ka ƙara ƙoƙarin ibada. Iyakan saƙon hadisin kenan. Ka tashi ka ƙara himman ibada a sulusul lailil akhir, ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe. Shi kuma wannan ya danganta ne, ya danganta daga yaushe dare ya fara, shine za ka yi lissafi. Amma dai ka ga dai ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe daga irin su ƙarfe 1:30 Ko ƙarfe 2, ya danganta da yaushe alfijir yake ketowa zuwa lokacin asuba. So da Allah mu yi haƙuri da wannan gardandamin yaya Allah yake saukowa, ya yake da menene da sauransu. Mu bar ma 'yan makaranta, in sun je makaranta su yi. Mu dai abin da ake nema daga wajen mu kawai mu gane cewa wannan lokaci ne na saukar rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Kawai shi kenan. Ko ka ji misali, lamma afraga Allahu min al-khalqi qamatir rahimu ko akhadhatir rahimu ko akhadha ar-rahimu bi hiqwi ar-rahman ko bi hiqwi Allah wa qalat hadha maqamul a'id bika min al-qati'a. Wannan hadisin dai sananne, al-muttafaq alayhi. To kaga anan maimakon ka gane ana maka umarni da sada zumunci, ka dage ka sada zumunci, sai ka fara tunanin menene tunniya ake cewa ko menene nan wajen, ya suna abin, ya sunan wajen abin mazaki da ake alhiqu, abin da wajen da ake to ba irin nan kamar a tufafin mutum ka riƙe nan ɗinsa ko ai in ni ne aka kama ba nan ba ne shine ukhidha bi hiqwi. To sai yau ka fara tunanin a'a, to yaya hiqur rahman yake, yaya? To ba abin da ake so kai ba kenan. Abin da ake so kai kawai ka sada zumuncin ka, shine hadisi yake koya maka. Wallahu a'lam. Wani yana tambaya, yana neman ƙarin bayani akan salatu tasbihi, kuma zai iya yin sa a salatu tarawih a ko qiyamul laili. To salatu tasbih dai kamar yadda ka sani sallah ce da ake ta saɓani akai, waɗansu su ce ta inganta, waɗansu su ce bata inganta ba. Amma irin waɗannan abubuwan, abin da nake so mu gane, hayaniya ba zai hana mu faɗa wa mutane abin da yake shine gaskiya ba. Abin da nake so mu gane, dan an ce hadisi bai inganta ba, baya nufin karkai aiki da abin da ke cikin hadisin, balle idan ya zama ayyuka ne na neman lada da kusanci da Allah. Yawanci yana cikin abin da yake bamu wahala, sai muka nisantar wa kanmu da abubuwa na lada masu yawa cikin saɓanin da ya kamata saɓanin malamai ne ba namu ba. Hadisi ya zo ya ce maka sada zumunci yana da amfani misali, sai ka ce wannan hadisin bai inganta ba. To ai ko ya inganta ko bai inganta ba, na ɗaya dai ayoyi da yawa sun yi umarni da sada zumunci, hadisai da dama sun yi umarni da sada zumunci. Saboda haka sai ka sada zumunci ba tare da damuwa da wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Wannan salatu tasbihi sallah take koyarwa, wani irin sallah mai girman lada kuma sai ka ce a ni ban yadda ba, ba zan yi ba. To waye rashi? Kai rashi. Saboda haka yan uwa, babu laifi, balle kuma malamai da yawa kuma ka san shi ita matsala irin wannan in ta zama ta saɓani, to ana cewa la inkara fi masailil khilaf, wata matsala ce ta sa'a ga al'umma. Saboda haka babu dalilin inkari a ciki. Ba laifi ka ce bai inganta ba, amma kar kai wa wanda kaga yana sallan inkari saboda yana taklidin wani imam ne wanda shi a wajensa kuma ta inganta ɗin. Cewa za a iya yin ta a matsayin salatu tarawih ko kiyamun laili, ban ga inda aka faɗa haka ba a nasi, amma ba abin da yake hanawa, saboda sallah ce da Fatiha da sura, illa dai kawai zaka ƙara tasbihi subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah akbar a 75 a kowace raka'a har raka'a huɗu, shine kawai. Saboda haka ba wani a wata kaifiya muayyana da duk kun sani, ba wani iskali a ciki dan mutum ya haɗa ta cikin sallolin tarawihinsa. Wannan ya ce yana son bayanin mortgage, zai iya karɓan gida a banki idan yana cikin matuƙar laluran buƙatan gida. In yana cikin matuƙar laluran buƙatan gida kuma ba yadda zai mallaka, babu laifi. Wannan yana tambayan shi sallamar raka'an sallan tarawihi raka'o'i nawa ne? 8 ne ko 13 ne? Watan wani hadisi ya ce an ce 8 ne. Wato kaga duk irin waɗannan abubuwan ba laifi a babin ilimi a tambaya da sauransu, amma in ka so ka yi sallama 100 ma, shi dai muhimmi ka raya dare. Ina fatan an fahimta, ka raya dare gwargwadon abin da zaka iya tsayuwa baka gaji ba, shine abin da ake nufi.
Amma ka raya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana raya mafi yawan dare, mafi yawan dare da raka'a 13, 13 nan har da rakatayil fajr. Shi yasa malamai suka ce an kimanta, an kiyasta cewan sallallahu alaihi wa sallam a wannan sallan da yake yi kusan yana kimanin minti 40 ne a kowace raka'a ɗaya. To kaga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yana yin wannan. Kai kuma sai ka yi abin da za ka yi. In ba za ka yi minti 40 ba, kai minti 20 a kowace raka. In ba za ka iya ba, Allah ya ji kan babban malami Ibnu Taymiyya, ya ce mutumin da zai ga wai saɓani don mutum ya ƙara adadin raka'o'i na sallan tarawih ya ce wannan bid'a ne, to bai fahimci bid'a ba. Ina fata an gane. Ya ce mutumin da wai don mutum ya ƙara adadin raka'o'i zai ce wannan abin da mutum ya yi bid'a ne. Ba ga Imamu Malik shi kawai ma lura ya yi a Madina, tunda su mutanen Makka suna tarwiya, in sun yi raka'a huɗu za su tsaya su yi ɗawafi. A Madina kuma babu kaban da za a yi wa ɗawafi, sai ya ce to bari mu ƙara raka'o'i a maimakon wannan ɗawafi. Imamu Malik ne da wannan. Saboda haka malamai suna da yadda suke fahimtar nusus da yadda suke ijtihadin su. Kar ka damu sallama nawa za a yi, raka'a nawa ne, muhimmi kai dai ka raya daren da ikhlas. Allah Ubangiji ya karɓa mana. Wannan ya ce ko mai malam zai ce akan nazariya da ke nuna cewa bauta wa Allah domin neman shiga aljanna ko gudun shiga wuta nau'in shirka ne? Subhanallah. A ba wanda ya ce nau'in shirka ne. Wato ana bauta wa Allah kawai domin neman yardansa. Ai ba wanda yake da wadatuwa daga rahmar Allah, ba wanda kuma yake wadatuwa daga tsoron azaban Allah. Masu cewa za su bauta wa Allah ko da zai sa su a wuta, hali ne suke kaiwa na soyayya ga Allah yake suke faɗin haka, amma inda za su ga wutan za su ruɗe. Wannan suna faɗi ne kan su ga wutan, amma inda za su ga wutan da za su fara isti'aza da Allah daga wutan. Amma hali ne na soyayya, sai su ji koma ina Allah zai sa su, suna son Allah za su bauta mashi. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una, malamai sun istinbatin wannan daga cikin nan ko wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu, yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Amma ba wanda ya ce kada a ji tsoron azaban Allah ko kada a yi kwaɗayin rahmar Allah. Ai kana kwaɗayin abin wanda kake so ne. Ai wane ne ya isa ya wadatu daga abin Allah? Allah ya kare mu, Allah ya ba mu daga cikin ni'imominsa, ya kare mu daga azabansa. Wannan ya ce in mutum zai fidda zakka zai hada da bashi da yake bin mutane ko ba zai hada ba? To ya danganta, bashi kala-kala ne. Idan bashin da lokacinsa ya yi ne ko ya kusa, kuma wanda kake bi bashin mali ne, ba matalauci ba ne, ba muflis ba ne, yana da kuɗin da zai iya biyan, to za ka haɗa da kuɗin hannun shi cikin zakka. Ina fatan mun fahimta. Amma idan bashin ya riga ya zama dead bashi, ko wanda kake bi bashin da kawai sai abin da Allah ya yi, ko a'a bashin ba ranan biyan shi, to irin wannan ba za ka sa shi a cikin lissafin zakka ba. Allahu akbar. A ran nan an mun tambaya akan shi kuma mutum bashin da ake binsa shi mai zakkan. Kawai na ba da amsa na sauri, amma gaskiya akwai amsan da tafi wannan tafsiri cewa ba zai lissafi da bashin da ake binsa ba. Na'am, amma malaman Malikiya suna da wani kauli a nan wajen, suka ce ya danganta. Idan ana bin ka bashi sai ka zo za ka yi zakka. Idan misali kana da gida ya kai miliyan 200, kana da motoci sun kai miliyan 200, kana da wasu properties, sai kuma ana bin ka rancen miliyan 300 ko 400, sai ka zo za ka yi zakka, to ba za ka cire wannan miliyan 300 ko 400 ciki ba.
Za ka haɗa hadda shi kai zakka. Saboda mene? Saboda in ma bashi ba zai istigrakin abin da kake da shi ba, in dan bashi ba a ce shi bashi za ka iya biya, za a iya biya har da gidanka wanda ba zakka a kansa, har da gonarka wacce ba zakka a kanta, ko har da motarka wacce ba zakka a kanta, za a iya karɓewa a biya bashi. Saboda haka don ma kar mutum ya amfani da wannan duk dukiyansa ya ta siyan irin waɗannan properties ɗin wanda ba zakka a kansu, shi kuma ya riƙa juya kuɗin bashi. Sai malaman Malikiya suka ce to don kar ba mutum ma ya tunani yi wa addini wa yau, to sai suka ce a shi nan za a duba in yana da wata dukiya da ta kai kiman wannan abin da yake juya, to zai hada, za a hada da shi a fitar da zakkan shi. Ya ce wajibi ne karɓan kiran sallah, sunna ne, umarni ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da umarni yaqtadil wujub, amma dai mun san cewa sunna ne a mai ƙarfi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idza sami'tumul adhana faqulu misla ma yaqulu al mu'adhdhin, ko thumma sallu alayya thumma sallu Allah alayhi wasilata. Yace masu kiran da asuba a unguwansa suna da yawa. Ta ai shi umarni wanda ma wata matsala ce ta malaman usul, shi umarni baya nufin maimaitawa, baya nufin maimaitawa. In aka ce an yi umarni, kamar yadda kuma baya nufin sau ɗaya shi umarni. Don haka idan aka ce an yi umarni a yi, to in kai so ɗaya ka barrantar da zimma daga wannan umarnin. So mai kiran sallah na farko in ka ji shi ka maimaita ka yi addu'a, to ko da mutum 10 za su zo su yi kiran sallah bayan shi, kai ka riga ka imtisalin wannan umarnin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a amsa guda ɗayan da kai. Ina fatan mun fahimta. Wanda ya ce wanke hannu sau uku baya a tashi bacci, hadda baccin rana. To ai abin da dai kawai ake nufi in za a yi alola ne ko? To kuma ai hadisi ya ce fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu ne. To in dai ba kai ka zama dan zahiriya ba ne, in an ce batat ka ce baccin dare kada yake nufi, tunda mabit manzan Allah ya faɗa, ai dai ana nufin bacci, tunda har a baccin rana ma zaka iya saka hannayenka a wuraren da yake za su zai zama ka taɓa najasa. Wannan ababin tsafta ne, sai aka umarni da wanke hannu kafin a shigar da ita cikin ina ɗin da ake alola. Wani ya ce yana neman ƙarin bayani akan ayar Qur'ani take cewa ku cika azumin ku zuwa dare. Wato jamhurin malamai idan aka ce zuwa sai ya zama kuma wajen da aka fito daban, wajen da za a daban, to farkon wajen da za a shine cikan abin da ake nema ɗin. Ina fatan mun fahimta. Zan bayanin da za a gane. Da aka ce thumma atimmu siyama ilal laili, ai kaga atimmu siyama da yaushe kenan? Fin nahari kenan ko? Fin nahari fil yawmi ilal laili. To kaga dama rana ai dare da rana ne ko? To da yau ya ƙare dare ya shiga, inda suka haɗu to nan ne layl ɗin. Amma idan ya zama duka cikin guda ɗaya ne, fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi, wa aydiyakum ilal marafiqi. Duk da malaman Malikiya da sun saba nan, amma dai ina maganan ka'idan malaman usul ne na mutakallimun. Wa aydiyakum ilal marafiqi, to a nan kaga tun da yadu mirfaq din yana cikin yadu din, to ba zai zama ka wanke hannu ilal marafiki ba har sai ka shigar da marafiki cikin abin da za ka wanke. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka a kuma tun musiyama ilal laili zuwa farkon dare. Farkon dare shine lokacin da rana ta fada. Allahu a'lam.
Kuma shi waɗannan abubuwan duka abubuwa ne nisbiya, illa duk abin da ya kusa da abu ana ba shi hukuncinsa. Ina yawan faɗi cewa rana ta faɗa kawai a idanunmu ne, amma rana ba inda take faɗawa, a idan ka ne ta faɗa. Ko idan da za mu tsaya, ni ina ground floor da waya a hannuna, wani yana hawa na 5, wani yana na 10, wani yana na 15, wani yana haka har zuwa hawa na 100 a gini. To lokacin da rana za ta faɗa mun, in na kira na hawa na 5, shi yana ganin rana. Lokacin da rana za ta faɗa wa wanda yake hawa na 5 a gini, in ya kira na hawa na 10, shi yana ganin rana. Lokacin da za ta faɗa wa wanda yake hawa na 10, in ya kira na hawa na 15, shi yana ganin rana. A gini ɗaya, a waje ɗaya suke, ko ba haka ba? Haka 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 har zuwa hawa na 100. Lokacin da rana ta faɗa ma hawa na 100, to shine gaba ɗaya rana ta ɓace wa wanda yake nan wajen a iyakan wannan tsawon. Shi ma da za a ƙara gini a saman hawa na 100, da ya hango ta shi ma. Ina fatan an fahimta. Saboda haka wanda suke rayuwa, an ce mun a Cairo, ban taba ji ba, amma an ce mun, wasu abokaina sun faɗa mun cewa a Cairo in an faɗi lokacin shan ruwa, muna ɗalibai, akan ce wanda suke hawa na 4 zuwa na sama a gidaje kuma su ƙara minti 2. Eh, akan ce haka, sai a ce lokacin shan ruwa yanzu yayi, a sha ruwa, amma wanda yake hawa na 4 zuwa sama ya ƙara minti 2, don shi in ya duba zai ga ranar. Ko ba haka ko ya sauko? Malam ya ce ko ya sauko, to ya ƙara min karatu. Wannan karatun ban san shi ba, wannan karatun ban san shi ba, wannan karatun ban san shi ba. Ya ce ko ya sauko. Saboda haka, ala kulli hali, matsala ce nisbiya. Wannan ya ce da Allah a yi nasiha ga masu zalunci a aure, ba mazan ba, ba matan ba. Insha Allah, insha Allah, saboda lokaci. A mace mai ciki da ba ta azumi, ya kafaranta yake? In ta haihu ta huta, sai ta rama azumi. Abu bayyane ne mai sauƙi, sai ta rama azumi in ta haihu ta huta. Wato to amma dai zan yi wannan magana daga baya. Jiya an mun wata tambaya, na ba da amsa, daga baya na san cewan ashe an tambayi wani babban malami ya ba da amsa irin wannan. Don Allah, in za a yi tambaya, abin da yake da kyau, in ka san an yi tambaya ka sami wani amsa da baka gamsu da shi ba daga wani malami, to ka sanar cewa malam wane ya bani amsa kaza kaza kaza. Kila shi wanda zai amsan ya yi ɗayan biyu, ko ya ba da amsa saɓanin wannan, yana da yancin haka, ba a ce dole sai an dace a ra'ayi ɗaya ba, ko kuma ya nemi a bashi dama ya magana da malam wane ɗin, ya ji menene dalilin malam wane da ya sa ya ba da wancan amsa, saboda wannan ya fi wato haɗa al'umma da hana watse wancan. Allah ya taimake mu. To wannan dai shine fatawan Malikiya, amma na san sabanin malaman Malikiya suna da wata fatawa daban. To kuma dai mu nan Malikiya muke bi. A mai ulcer da ya ki warkewa, to sai ya ta ciyarwa. Shi wannan sai ya ciyar. Idan yana da ulcer, an tabbatar ba magani, ba zai ko zai daɗe bai warke ba ko kaza irin wannan, to shi kenan, shi ciyarwa ne hakkinsa. A wani ya ce shi ma'aikacin gwamnati ne, kuma an biya wasu kuɗi da nufin za su je aiki, amma daga baya sai aka ce an fasa zuwa aikin, sannan aka ce mu riƙe kuɗin. A'a, ai ba naku ba ne. Ai tun da kuɗin aiki ne kawai, na aiki ne. In ba a je ba, ka mai da kuɗin account ɗin gwamnati, ka karɓi receipt. Ba naka ba ne, ba wanda yake da haƙƙin cewa ku riƙe kuɗin. In ka ci, ka ci haram. Akwai wata kissa, sai dai ba lokaci, mai magza sosai da ta faru da shehinmu irin wannan. A wata shekara za a je aikin hajji, an gama komai, an ba su BTA, su Amirul Hajji team ne. An gama komai, ba a ba da BTA ba dai, amma an gama komai, an fitar. Sai kuma tafiyan ba ta yiwu ba saboda wasu dalili, ina jin an rufe airport ne ko wani abu, har da Amirul Hajjin duk ba su je ba. Bayan an dawo, shi wanda aka aiko din shi yake bani labari. Sai shugaban hukumar alhazai ya aike shi, wani malami ne mutumin Gamawa, Wajen shehin Sheikh Ibrahim Saleh, Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Sai ya aike shi, ya ce ya je ya kai masa, ga nashi kuɗin da kuɗin kowa an bashi, tunda an riga an fitar. Da ya zo ya ɗan faɗa wa Sheikh kus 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 cewa ga abin da ya kawo ni, daga wajen wane nake, sako ne ya bayar na kuɗi a kawo. Sai ce, "To, ka jira." Sai da aka gama komai duk aka sallami baki, shi kuma ya fito da kuɗi masu yawa da wajen da za a yi signing. Shek ya karɓi takardar signing ɗin, ya yi signing akan ya karɓa. Sai kuma ya ɗauki sai mayar masa, ya ce, "To, ka je ka mayar wa ciyaman, daga ni sai kai sai shi, a mayar treasury gwamnati, a mayar asusun gwamnati. Domin abin da ya sa ne signing, ba na son a ɗauka ni mutum ne na daban, zan yi ihrajin, zan sa sauran wanda suka karɓa." Dan sai da ya tambaya ce, "Wane ma an kai mashi ya karɓa?" Ya ce eh. "Wane ma an kai mashi ya karɓa?" Ya ce eh. Sai ce, "To, ni ma ba ni, bari in sa hannu." Sai ya sa hannu a matsayin ya karɓa. Ya ce, "Ba na son sauran wanda suka karɓa su ji ba daɗi, ni na fita daban da su. To, a bari akan duk mun karɓa, amma ni ba zan ci ba, ka je ka mayar asusun gwamnati." To, wannan shine abin da ake nema daga mu'mini. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma.